Eh, abin da zan ce shine Allah ya isa, an zalunce mu sakamakon rashin wuta. An kashe wani akan layin ɗiban ruwa. Sunana Alhassan na Adafa. Eh, abin da zan ce shine Allah ya isa, an zalunce mu. A gwamnatin Najeriya, musamman ta ƙasa, ta zalunce mu a game da wannan abu. Domin babu wani abu da ake taimakon talaka da shi akan wannan al'amari. Wannan shine abin da nake so na gaya ma. Eh, gaskiya matsaloli suna da yawa, jama'a suna cikin ƙunci. Yanzu kar ka manta shekaran jiya jiya a nan Jeka da Fari, sakamakon rashin wuta an kashe wani akan layin ɗiban ruwa. Ina fatan ka gane wannan. Kaga wannan ƙunci ne. Yanzu a halin da ake ciki, da daman mu wasu ba su da yaran da za su fita su ɗeba musu ruwa. Kai da daddare, da rana za ka fita ka tafi neman abinci, da safe za ka fita ka tafi neman abinci, da daddare za ka dawo ka huta, to hutun ma babu. Saboda me? Sakamakon in ka fita neman abincin, to in ka kawo abincin, abin da za a ɗora ruwan babu, abin da za a ɗora abinci babu, kaga ba ruwa. To mun zo ɗiban ruwan nan ma, wayannan mutane yan waye ne, yan hattaran nan, su ma suka taho suka ce sai a tashi a tafi gida, dare yayi. To wa zai ɗeba ma ruwan? Kaga babu. Dole za a tsaya a yi layi har asuba, ana kaiwa muna kaiwa ana layi. Ka fahimci wannan. Kaga sakamakon rashin wuta ne. To wannan rashin wuta, to ka gaya mana ta ina ne ita gwamnati ta taimake mu? Babu wani taimako a wurin gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya iya zalunci ta zalunce mu akan wannan al'amari. Ba mu da abin da za mu ce. Eh, al'umma abin da nake kira da su shine su ci gaba da alƙunuti akan kowanne tsinanne da ya kawo mana wannan bala'in. Allah ya wulaƙanta shi kawai, shine magana. Ba abin da ya dace da wannan abu in ba haka ba. A koma ga Allah kawai, a tsaya a gaya wa Allah. A koma a ci gaba da gaya wa Allah akan wannan al'amari, shine abin da ya fi dacewa.